Idan ka shiga YouTube tashar Zainuddin TV, za ka ga subscribe da jan rubutu, ka danna, kana ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. A wannan rana ta Litinin muka riski wato Darakta Falalu A. Ɗorayi ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa, a yi adalci, idan har hukumar tace fina-finai ta jihar Kano za ta ba wa fim satifiket a nuna shi a sinima, duk da a cikin wannan fim ɗin akwai jarumai marasa rijista da hukumar, babu hujjar hana jaruman cikin fim ɗin su zo don kallon wannan fim ɗin don su gana da masoyansu. Idan akwai wannan hujjar, to za ta fara ne daga kan lokacin da wannan fim ɗin ya zo hannunsu, sai su hana satifiket, su kuma ce akwai wanda bai yi rijista da mu ba a cikin wannan fim ɗin. Ya ƙara da cewa, akwai abin mamaki a cikin wannan al'amari, na san da akwai jarumai da mawaƙa da dama da ba su da lasisin wannan hukumar, amma suna halartar wurin nuna fim ɗin nan mai suna Film House Cinema. A wani fim ɗin suna ciki, wani kuma kallo kawai suke zuwa. Abin mamaki a nan shi ne ba a taɓa yunƙurin kama su ba ko kuma hana su ziyartar wurin wannan nuna fim ɗin. Sai rana tsaka a ce an hana wani mutum ɗaya tak daga cikinsu kawai don ba shi da lasisin wannan hukumar. Abin da aka san shugaba na gari da shi ne hukunci bai ɗaya ba tare da nuna fifiko a tsakani ba. Darakta Falalu Ɗorayi ya ci gaba da cewa, mene ne bambancin Adam A. Zango da kuma Dija? Ba a Kano take ba, shi ma ba a Kano yake ba. Idan ita za a bar ta ta zo, mai zai hana jarumi Adam A. Zango zuwa? Ba na jin Dija tana da lasisin hukumar. Haka ya ci gaba da cewa, haka kuma idan za a bar mawaƙa wasu daga ciki jarumai marasa lasisi zuwa, mai zai sa a hana Zango zuwa? Yake cewa ita ƙungiya ra'ayi ce, idan ka ga abin da ƙungiya take yi ba ya gamsar da kai, kana da ikon fita daga cikin wannan ƙungiyar. Kuma ba a kan jarumi Adam A. Zango aka fara fita a ƙungiya ba. Adam A. Zango ya sanar da kansa ya fita daga cikin ƙungiyar Kannywood, amma ba shi ne yake nuna ya yanke zumuncinsa ko alaƙa da Kano ba. Mai ya sa hukuma take nuna Adam A. Zango ya yanke alaƙa da Kano? Mai ya sa hukuma take ƙoƙarin maida abin ya zama husuma? Ni dai ban taɓa jin Zango ya yi ƙorafin Kano ba, ko zagi. Kar mu yi amfani da siyasa mu jefi 'yan uwanmu da sharri. Jagora na gari ana son niyyarsa ta gari ba ta son zuciya ba. Sannan ya zamo mai abu don Allah ba don a gani a faɗa ba. Kuma kar ya zamo mai aibata ko cin zarafin jama'arsa. Idan jagora na gari yana son waɗanda yake jagoranta su yi masa biyayya, sai ya yi jagoranci da adalci, ya kiyaye nuna fifiko, ya ba wa dokar dama ta yi aiki ba dokar faɗi a baki ba. Sannan jagora ya yi aiki da mashawarta na gari, kar ya zamo mai mulki da zalunci, sai ka ga kowa yana girmama shi kuma ana girmama juna. Falalu A. Ɗorayi bai tsaya a nan ba, sai da ya shiga cikin Alƙur'ani mai girma don tunatarwar Alƙur'ani a cikin Suratun Nisa'i aya ta 58. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa, ku bayar da amana ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Lallai ne, Allah da abin da yake muku wa'azi da shi, lallai Allah ya kasance mai ji ne, sannan kuma mai gani. Wannan shawara ce daga bakin Darakta Falalu A. Ɗorayi.